Lalataccen ahlus sunna ya fi gyararren ɗan biɗa. Ma'ana, ahlus sunnan da ya sha giya amma yana kan tauhidi, yana son Allah, yana son manzon Allah, ya fi ɗan biɗan da baya bin sunna kuma yana kwana sallah, yana wuni azumi. Kai, ka ji wata murɗaɗɗiyar magana. Saboda me? Wancan ma'asiya yake, wannan biɗa yake yi. To wace shaidan ya fi so? Albid'atu ahabbu ila shaitan min al-ma'siyati, li'anna al-ma'siyata yutabu minha wal
Tsaye muku a cikin wannan maganar na Sheikh Aminu Daura ba komai sai baram-baram. Shi kanshi ya san yayi baram-baram ma, ya ce to ka ji wata murɗaɗɗiyar magana. Shirme ne ma, rakaka ce. In ana zuwa a yi rubutun jumla a ce rakaka ce, to wallahi wannan maganganun nasu rakaka ce. Waye waye ahalin sunna ɗin? To wannan magana yana nufin yan ɗariƙa ne da su, ko su ne yan bid'a. Wannan kawai kirkire-kirkire ne na banza na wofi. Amma ahalin sunnan nan tun yaushe aka yi kasanta, aka raba ta, aka fitar da 'yan cikinta, aka watsar da na waje? Shekara 1000 baya fa, kai tracing shekara 1000 back, an riga an daɗe da kasa su wane ne ahalin sunna wal jama'a. Abdulkahir bin Tahir al-Baghdadi cikin littafinsa Al-Farqu Bainal Firaq ya yi dogon jawabi da karkasuwan ahli sunna zuwa gida takwas. A ciki akwai turqus sufiya. Bayan ka kawo fuqaha, bayan ka kawo muhaddisun, bayan ka kawo duk dai abin da za ka kawo, su lugawiyun, masana annahu wa sarfu wa kaza na ahli sunna wal jama'a da kashe-kashen su, malaman tauhidi da kashe-kashen su, mufassirun da kashe-kashen su. Daga cikin kasuwan ahli sunna wal jama'a akwai turqus sufiya. Da haka duk inda muke ba mu su bayan da kake kallon mu, mu ne original ahli sunna wal jama'a. Iskanci ne kawai wallahi, kakka ƙara kakka daɗa. Irin mutum ya zo ya claiming din ownership na wani property naka, gidanka ne, filinka ne, ya ce nashi ne, saboda irin mai ƙiƙashashen idan nan ne mara kunya. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta, idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Ba kunya, mutum ya ƙirga muzu malam, ya zo ya ce filinka nasa ne, ya kuma bringing ɗinka to the book, a je kotu a ta fafatawa, yana neman evidences na ƙarya waɗanda ba su da wani connection da abin da ake tattaunawa a kai. Wannan shine abin da mutanen nan suke ta yada propaganda, su ne ahlus sunna. Sun yi hijacking ɗin sunan cewa ma nasu ne kawai. Da haka hatta kai da an ce ahlus sunna kawai su ake tunawa, dan biɗa kuma wai kai. Zancen banza ne, zancen wofi. Wannan duk ba zai iya canza zahira ba, wannan ba zai iya canza haƙiƙa ba. Duk da awan da za ku yi, wadda awi malam tiqimu alaiha bayyinatun abna'uha adiyahu, duka da awar banza ce, ba ta da wani tasiri. Mu mun san inda muka fita kuma mun san inda muka dosa. Da haka idan ma ana maganar biɗa ne, to ku ne cikakkun yan biɗa din, domin ku ne kuke kirkire-kirkiren abubuwan da ba su kuma ku yi musu mazauni a cikin addini. Ai abin da ya faɗa kenan, shi zai maka tawili. To yanzu ku da kuka kirkiro musabaka, tawili nawa kuka masa domin ku ba su tushe a cikin addini? Kuma biɗa ce kuka kirkira ta, kuma sai da kuka yi mata rijista da addini. Ka ga da kanku kuke yi kenan. Ba yi da wani asali da za ku zo ku faɗa ku ce ga asalin shi addini. Har malaman ku da yawa duk sun zo sun ce wannan maganganu duka ƙarya ne, ba ku da wani tushe, ba ku da asali, ba hujja, ba dalili a kai. Da haka ashe da an ce ‘yan biɗa da ɗan biɗa gara ahalus sunna, abinda mu turku sufiya za mu fara hararowa, wato da ɗan izala mai musabaka gara mu sufaye masu maulidin manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dama muna cikin ahalus sunna wal jama'a, kuma asalin maulidi yana da asali a cikin addini. Malamai sun zauna sun yi rubutu masu yawa akan hujjaj na yin maulidi da samo musu asali daga cikin addini, kuma wannan asalin da za a samo musu ba wanda ya sai musu asalin. Dan idan ka musa waɗannan usul ɗin da aka kare maulidi da shi, to lallai za ka koma ka ruguje ma wasu daga cikin usuluddin, za ka zama cikin ƙur'aniyun wanda bai yadda da komai ba sai ƙur'ani, bai yadda da komai ba sai ƙur'ani. Domin a hadisi Qur'anin ma bisa fassararsa yadda ya ga dama, saboda qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu. Malamai ne suka fahimci manatul hukum ɗin, ma rutuba alaihi al-hukmu fil asli, suka fahimci me ake nufi a nan wajen. Kaga dole in dai har an yadda da qiyasi, An yadda da ijma'i, an yadda da waɗannan abubuwan da ake ganin su a matsayin su ne masadirin tashri. To dole ne cewa waɗannan abubuwan suna da asali a cikin addini, sannan kuma a kai ne aka yi gini, sannan kuma aka ɗora ake gudanarwa. Amma akan menene kai ka gina naka? In kana da hujja da ba irin wannan ba, to ka kawo mana. In kuma ta zama irin wannan ɗin, mun san babu. In kuma ta zama irin wannan ɗin, to da mu da kai duk ɗaya ne kenan. To in za ka barrara naka, dole ka barrara namu. Haka wasu shirme ne kawai irin nasu waɗanda kullum suna ciki ne, sai dai kawai mu ce Allah ya tsare mu kuma ya kare mu.